Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya miƙa ƙoƙon bararsa ga Rundunar Sojojin Sama ta Najeriya (NAF) kan mayaƙan Boko Haram da ISWAP. Gwamnan Zulum ya buƙaci rundunar da ta tura jiragen yaƙi domin kawar da mayaƙan Boko Haram da ISWAP daga wuraren da ke da wahalar shiga kamar tafkin Chadi da dajin Sambisa da Timbuktu da tsaunukan Mandara. Sannan Gwamna Zulum ya bayyana hakan ne yayin da yake karɓar baƙuncin Babban Hafsan Sojojin Sama, Air Marshal Hassan Bala Abubakar a Maiduguri ranar Talata 12 ga watan Agusta shekara ta 2025, a cewar rahoton. Sannan Gwamna Zulum ya ce waɗannan wuraren na yi wa sojojin ƙasa matuƙar wahalar tsarewa yadda ya kamata. Sannan duk da irin gudunmawar da NAF ta bayar wajen tabbatar da zaman lafiya a Borno, har yanzu muna buƙatar ƙarin ƙarfin sojojin sama a yankin da muke da alhakin tsaro, musamman a sansanonin da 'yan ta'adda ke wurare da ba a iya shiga cikin sauƙi. Sannan Gwamna Zulum ya yaba da tura jirage marasa matuƙa da sauran kayan aiki tare da yin alƙawarin ba da cikakken goyon baya ga gwamnatin jihar domin tabbatar da nasarar ayyukan jami'an tsaro. Haka kuma ya yi jinjina wa haɗin gwiwa tsakanin NAF da sauran hukumomin tsaro wajen samun nasarori a yaƙin kawar da ta'addanci a baya-bayan nan, an rawaito a Daily Post ya tabbatar. Sannan a nasa jawabin, Air Marshal Abubakar ya yaba da irin jagorancin Gwamna Zulum da kuma tsarin Borno Model na dawo da 'yan ta'adda cikin jama'a. Sojan ya bayyana cewa wannan hanya ta zama nasara wajen magance ta'addanci ba tare da amfani da yaƙi kai tsaye ba. Ya ce shirin tuba, ajiye makamai da dawowa da su cikin jama'a, wanda ya fi mayar da hankali kan kai zuciya nesa da sulhu maimakon hukunci, ya inganta tsaro a faɗin Borno da Arewa maso gabas baki ɗaya. Sannan Air Marshal Abubakar ya ƙara da cewa rundunar sojojin sama ta Operation Haɗin Kai ta ƙara zafafa ayyukanta a bana fiye da yadda aka taɓa gani a baya. Sannan a wani labarin kuma kun ji cewa 'yan ta'addan Boko Haram sun kashe jami'an sojoji a wani hari da suka kai a Borno. Sannan 'yan ta'addan sun kai harin ne a ƙauyen Kirawa da ƙaramar hukumar Gwoza, inda suka kuma yi awon gaba da wata ɗaliba. Harin 'yan ta'addan ya sanya mutanen yankin tserewa zuwa ƙasar Kamaru domin tsira da rayukansu.